A bani waya.
Me zaki da ita? Ga ta can.
Zan faɗa masa ne daga yau babu ni babu shi.
Haka nake so, 'yar halak. Ɗauki, gata nan.
Na'imatu ce matarka wacce ka yi yunƙurin kashewa saboda neman duniya. Na gode da martanin da ka yi wa soyayyar da na maka. Daga yau babu ni babu kai har ƙarshen rayuwata.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Sannan kuma ni ma na zo miki da wani abu wanda ni a zatona zai zame mana alkhairi.
Ina sauraron ka, Alhaji.
Ina son ki da aure, Ladidi.
Lafiya lau.
Madalla.
Na'ima tana cikin ofis?
Eh, tana ciki.
Oh to, ita kaɗai ne ba?
Wallahi suna ciki da Sadiq. Soyayya ta da sabuwa, har ma ta yi alƙawarin za ta aure shi.
Dama na zo ne akan mu je da ni da ke, ki ga gidan da za mu zauna. Kin gane, ki gani ko yayi miki.
Ka yi gini ne ban sani ba?
No, ban yi gini ba. Haya na kama.
Haya kuma?
Eh.
Haba Sadiq. Ka fi kowa sanin fa ina da gidaje da yawa wanda na mallaka a gurin mahaifina.
Assalamu alaikum. Baby. Sweetheart. Ko isa mata shi kuma ne a ƙafa?
Ah, no, it's okay. No, no, no.
Okay, tare ni zaki?
A'a, ba tare ka zan yi.
Ya za ka riƙa yin abu sai ka ce wani mahaukaci?
Eh, ban da hankali. Za ka dake ni ne? Ko kuma za ka rama mata?
Ni ba zan yi faɗa da kai ba, saboda wanda ya san abin da yake baya faɗa.
Okay.
Za ka iya fita da Allah.
Ban san abin da nake yi ba. Ni ban da hankali ke. Ko?
Sadiq, dan Allah je ka.
Kin cikin goge, kin manta duk abubuwan da na miki a baya. Ko? Sau nawa zaki kira ni a gidanku, ki ce min gidanku an yi abinci babu nama, in taimaka in saya miki balangu. Duk kin manta da wannan saboda yanzu kin samu kuɗi, eh?
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allurar cikin ruwa sai mai rabo shi za ya ɗauka. Na daɗe na faman wahala, karki sa na kuka.
Kana Kanan ne har yanzu? Har ka iso Lagos?
Driver, please, can you just turn around? Let's go back to the airport. I have to go back to Kano right now.
Za ka koma Kanan yanzu a jirgi kuma again? To Allah ya sa ka samu jirgin.
Please.
Hello? Sai na ga miss call ɗinka, wallahi bacci ne ya ɗauke ni sa. Eh, na riga da na sake shi sa, ya tafi.
Shit.
Sa, na ga kiranka kenan, ina ganin kira kan in yi laifi sai na sauri na sake shi ya tafi sa. Sa, wallahi na daɗe da sakan shi, ban san a ina zan gan shi ba sa.
Kuskure ɗabi'a ce ta ɗan adam, domin gazawarsa na bayyana a matsayinsa na mai rauni. Haƙuri na zo in bada.
Ka yi kyan kai, sai dai ka kusan zuwa a ƙurarren lokaci. Sannan kuma haƙurinka zai yi tasiri ne kawai wajen hana ni in kai ka ƙara gurin hukuma. Amma babu kima da mutunci ga mutumin da ya ɗauke maka yarinya ya gudu da ita.
Ba guduwa muka yi ba, kuma ina da kyakkyawan niyya a game da Batula, shi yasa na taimaka mata.
Taimako?
Ce maka tai tana neman taimako, zaman kanta take yi? Ba ta da iyaye da har sai dai kai ne zaka taimake ta?
Taimako ba sai dai ka yi wa ɗan uwanka ba kawai. Tunanin taimakawa ɗan uwana kaɗai shi ne ya sa muka tsinci kanmu a cikin gagarumar matsala.
To bari ka jin gaya ma. Ka yi haƙuri karɓan min da ya, dan ba zan baka aurenta ba. Babu kai babu mu. Idan kuma ba haka ba, duk abin da ya faru makamancin irin wannan, to ka tabbaci hakika sai na yi shari'a da kai.
To, ba komai, na gode. Kuma ina fatan ba za ki yi nadamar wannan hukuncin da kika yanke ba nan gaba.
Kai kuma baka ce komai ba.
To, ni Umma, ni gabaki ɗaya ma ni fa hankali na gabaki ɗaya ma ba kanku yake ba wallahi.
Ina hankalin naka ya tafi?
Hankali na yana gurin Na'ima.
Tabbas zan koma gurin Na'ima a san yadda za a yi auren mu ni da ita a koma. Ba zan zauna haka ba, dole mu yi magana da ita heart to heart. Ba zan zauna haka ba wani abu ya sake faruwa tunda wancan ya sake ta.
Ina godiya sosai. Kuma insha Allahu zan kula da ita iya gwargwadon ƙarfi na. Ba za ta nemi komai ta rasa ba insha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya sa albarka.
Kuma kamar yadda aka buƙaci a yi nesa da ita, na gama tsare-tsare na shirye-shirye na, insha Allahu za mu tare tare da ita a nan Ilorin.
Haka ne, alhamdulillah. Kaga ai hakan yafi.
Gaskiya ne.
Ko da wani abin ne ya taso ma, sai a kira mu, sai a gaya mana, sai mu zo, ita ba sai ta zo ba.
Wannan haka yake.
Insha Allah.
Masha Allah.
Alhamdulillah, amarya. Amarya 'yan ƙanshi.
To alhamdulillah, sai ku raka su airport ko?
Alhaji, tunda an ɗaura auren nan a cikin sirri, ai kamata ya sa matar shi a gaba su tafiya su su biyu. Allah bashi da yanzu za mu shiga cikin mu ɗan shirya ta, tunda ita kaɗai za ta tafi ko?
To hakan ma yayi. Na'ima, abin da nake so da ke, ki yi wa mijinki biyayya, ki zauna da shi lafiya. Kin ji ko? To Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Sai ku je ku shirya sai wannan ko?
Tashi Na'imatu.
Allah ya saka da alheri.
A ba damuwa.
Allah ya saka.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
Muka ɗauki hanya muka tafi Ilori, gidan da ya sa matarsa ta gyara komai da komai, saboda ta nuna masa bata damu ba don an mata kishiya.